Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan masu kallon mu da sauran, barkanmu da sake dawo a cikin studio bayan mun kalli wannan takaitaccen bayani akan kifi mai bakin aku. A zangon mu na yanzu muna cikin zangon Domin Lafiyar Ku. A yau da muka samu bakoncin Dr. Awwal Barmu, ɗalibi a Khartoum College of Medical Science, wadda aka fi sani da Ibn Sina University. Da haka yau zai kasance tare da mu a cikin wannan zango maimakon Dr. Abdulwahab Zakariya. Dokta, muna marhabin da kai. Ta Dokta, yau muna son mu duba wata matsala ita ma wadda dai mutane suke fama da ita ta hanyar lafiyansu, musamman ma za ka ji ana yawan magana a kanta, matsalan hawan jini. Me ke kawo hawan jini?
Wato ita, assalamu alaikum, wassalatu wassalamu ala rasulillah, bismillahir rahmanir rahim. Wato ita ce hawan jini, wato cuta ce wadda duka jinin da ke cikin mu, jinin da ke gudana a cikin jikinmu yake hawa, wato yake increasing kenan. Ita wannan cuta tana affecting usually tsofaffin mutane, baƙaƙen fata da kuma maza. Wannan shine hawan jini.
Wato, to me yake kawo wannan cuta ne?
Ito hawan jini, abubuwa da yawa na kawo hawan jini. Wato ainihin kafin mu magana kan abin da ke kawo hawan jini, sai mu magana kan rabe-raben hawan jinin. Wato shi hawan jini, likitoci in ce kaso 90% abin da ke kawo shi ba a ma san shi ba. Shine suke ce ma idiopathic. Wato abu ne wanda ke zuwa ba a ma san shi ba. Sai dai akwai abubuwa guda biyu wanda ke jawo su, wato risk factors. Na ɗaya dai, idan mutum ya gaji hawan jinin nan wurin iyayen shi.
Ana gadon shi.
Ana gadon shi, genetic factor kenan. Then akwai harkoki na yau da kullum, environmental factors. Su wannan factors ɗin akwai kamar su shan sigari. Yawan shan sigari yana kawo hawan jini. Kamar yawan shan gishiri, sodium kenan, da duk wani abu da ke relation da gishiri, da kuma irin damuwa sosai, mutum mai yawan damuwa, mutum mai tunani zurfin ciki, wannan yana kawo hawan jini. Sannan akwai gurɓatacciyar ƙiba, ga mutum ya yi ƙiba sosai, wannan ita shi ma yana kawo hawan jini. Sannan akwai rashin motsa jiki kenan, mutum ko da yaushe sai dai ya ci ya kwanta, bai ɗan motsa jikin shi, to wannan yana kawo hawan jini. Sannan da wasu 'yan abubuwan da basu, kamar su ciwon ƙoda, shi ma wannan yana taimakawa, ko in ce yana kawo hawan jini. Da kuma akwai endocrine disorders, wanda akwai endocrine kamar fluids ne wanda jikinmu yake secreting don ya taimaka wurin regulation ɗin duka wasu abubuwa da yawa. Hawan jini na ɗaya daga ciki. Don aka samu disorder na wannan endocrine, yana iya leading to hawan jini.
Na'am. To dokta, ni yanzu alal misali idan na kamu da wannan cuta ta kai wani, idan ya zamanto ba likita ya je aka yi masa bayani ba, ba zai iya gane me yake damunsa ba. Alal misali, wani alamu ake gane cewa lallai wannan mutum yana da hawan jini?
Eh, tabbas. Gaskiya hawan jini wata cuta ce wadda su kansu likitoci suka samu suna mata laƙabi da silent killer. Wato cuta ce wadda mutum yana ita amma ba ta nuna kanta, sai abin ya kai severe, wato ya kai mataki na uku kenan a matakai na hawan jini. Shi wannan silent killer da ya sa za ga masu yawan hawan jini ba za a iya gane suna da shi ba sai abin ya kai da affecting zuciyarsu ko affecting ƙwaƙwalwarsu ko wani ko idanuwansu, sannan za a iya gane a wannan na da hawan jini. Amma wasu daga cikin alamomin hawan jini, na farko akwai ciwon kai, matsanancin ciwon kai, da safe ka ji shi, da rana ka ji shi, da daddare ka ji shi, intermittent, ɗan ɗauki ya dawo. Wannan yana da ɗaya daga cikin alamomin ciwon kai. Akwai dizziness, juwa. Mutum yana tashi daga bacci, irin ka tashin kenan sai ka ji juwa. Wannan saboda idan jinin ya hau yana shiga cikin ƙwaƙwalwarmu, ya leading to increase in intracranial pressure, wato pressure inda ke cikin kanmu. Sai kuma idan ya kai mataki na uku, akwai alamar da ake gani Ta jini ya dinga fitowa ta hanci.
Haka ba tare da wani dalili ba.
Nose bleeding. Ba tare da wannan.
Kun ba haɓo ba ne?
idan Ba haɓo ba ne ba. Wannan idan pressure ɗin ta yi yawa, tana shiga cikin kanmu, sai dinga leading to wannan jini ya dinga fitowa daga cikin hancin. Sannan akwai gani biji-biji, blurred vision. Mutum za ga lafiya lau yana gani, amma bayan wani ɗan lokaci da ka nuna mai abu sai ga yana haka haka.
A cikin ganinsa akwai dishi baya gani da
Cikin ganin shi akwai dishi-dishi, zai dinga ganin dishi-dishi. Sannan kuma akwai ciwon zuciya, chest pain. Za ka dinga cin zuciyarka na ciwo, da kuma irin yanayin yanda zuciyarka ke halbawa shi kanshi za ka dinga ji, ka ma sa hannunka za ka dinga ji tana beating sosai sosai. Wannan yana da daga. Sannan kuma in ya kai mataki na uku, ana iya ganin jini a cikin fitsari. Sannan kuma ƙafafuwan mutum su kumbura. Wannan duk alamomi ne na hawan jini. Amma ainihi hawan jini mataki na farko har zuwa mataki na biyu bai nuna alamomi. Yasa ake ce mai silent killer. Eh, wannan shi ne alamomin shi.
To, muna fata Allah dai ya kare mu daga irin wannan cuta.
Amin summa amin.
Sai dokta, tun da dai mun ji wannan bayanai naka, me ake nufi da shi, sannan kuma wani alamomi ake gane cewa mutum yana da hawan jini?
Amin summa.
To, so da yawa yanzu mai kallo, mai saurare yakan so ya ji to wani shawarwari za a bashi idan ya ji wannan alamomi sun taso masa.
Shawara ta farko shine ya danganta da menene abin da ya cause ɗin abin. Yanzu kamar idan mutum yana da gadon shi, babu yanda zai yi ta wannan hannun, sai dai da gado da kuma environmental factors, abubuwa na yau da kullum, kamar wannan ci tunani, yawan tunani. Mutum ya tabbatar da akwai family history na shi, to ya rage tunani, tsoro, anxiety, duk waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda mutum ya kamata ya dinga kula da su. Damuwa mutum ya rage ta. Idan mutum yana da ƙiba, ya yi ƙoƙarin ya rage ƙiba, saboda ƙiba tana haifar da hawan jini, tana accelerating ɗin sosai. Idan mutum yana yawan shan gishiri, to ya rage, ko in ce ya daina, saboda rage shan gishiri yana rage blood pressure sosai. Sai kuma mutum ya samu ya dinga gaskiya exercise regularly.
Ya ringa motsa jiki.
In ka tashi Motsa jiki. In ka tashi da safe, ko ya ne, minti 5, minti 10 ka ɗan motsa jininka. Amma kuma motsa jinin ya danganta da lafiyar mutum, tunda yanzu ba mun ga tsoho ba mu ce mashi ya dinga tsalle-tsalle, kaga wannan bai yiwa. Amma idan yana zuwa masallaci na kusa da gidan shi, sai ya nemo wani masallaci na nesa wanda zai iya mintin tafiya, tafiyan minti 5 zuwa tafiyan minti 10. Sai ɗan taka.
Yani ala ayi halin dai shi a matsayinsa na lattijo wanda ba zai iya tsalle-tsallen da matasa, zai iya ya tashi ya tafiya ta wani ɗan tsawon wani wuri haka saboda
Tsalle-tsalle ba. Iya tafiya. wani wuri, wani wuri mai tsawo. Ko da irin yawan hawan mota, sai ka rage. Shago ne zaka je, wasu za ga su amfani da wato wannan abin mai sako su elevator kenan. So ka bi stairs irin wannan, to duk yana ragewa. Shine ake cewa brisk walking. Ba dole sai kai gudu ba ko kai tsalle-tsalle. A yar tafiya ta minti 10, 20 ma tana taimakawa ragewa. Waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ragewa.
Ya muhimmancin zuwa wajen likita? Saboda wani lokaci mutum idan ya ji wannan kawai sai ya tashi ya je kemis.
Gaskiya yana da
Shin akwai bambanci zuwa kemis da zuwa wajen koko in ka je wajen mai kemis ya wadatar? Ba sai ka je wajen likita ba.
A'a, gaskiya Akwai bambanci sosai. Da yasa na wannan lakanin da ake mata silent killer, ya kamata duk mutum, ba sai ka ji alamomin ciwon kai ba, juwa, zuciya kana bugawa sosai, ba sai ka ji su ba. Ya kasance kai mutum ne mai yawan auna jininka, hawan shi da saukar shi. So zai iya yiwuwa ya kai kana da hawan jini stage 1, mataki na farko, baka sani ba kuma bai nuna ba. Kana da hawan jini stage 2, kana da shi bai nuna ba. Wanda ƙila lokacin zai kai stage 3 ya nuna, ya riga ya kai wata matuƙar da shawo kan shi zai wahala. Ƙila ya riga ya sanya irin jijiyoyin da ke cikin ƙwaƙwalwarmu sun fashe, ya leading to hemorrhage, jini ya taru ciki, wanda zai iya leading to mutuwa ma. Yana iya kai da cunkushewar jijiyoyin da ke zuciyarmu, wanda zai iya kai myocardial infarction. Ya sa haka ga lokaci guda sai a ce mutum ya mutu, ba a san me ya faru ba. To duk waɗannan suna daga cikin hawan jini, na ɗaya daga cikin abu da ke kaiwa na. To za zuwa wurin likita yana da matuƙar amfani. Regularly ka je a dinga auna jininka, hawan shi da shi ɗan shi. Tunda hawan jini ma ba za mu iya cewa mutum yana da hawan jini ba idan aka auna sau ɗaya. Dole sai an auna sau ɗaya, sau biyu, sau uku at least a cikin wata ɗaya.
Kafin a samu sakamako.
Kuma a yi amfani da Abin awo differently. In aka yi amfani da wannan yau, aka ga ya hau, gobe a yi amfani da wannan. Sati mai kama a yi amfani da wannan.
To, Dokta, muna godiya sosai da wannan bayanai, kuma na fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kara ilimi, ya kara basira. Sai kuma wani karo idan Allah ya sake sada mu, za mu sake gayyato ka insha Allah. Ta yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a nan zangon Domin Lafiyar Ku ya zo ƙarshe. Amma har yanzu dai muna tare da ku a inda yau za mu duba amfanin da gwaiba take yi a jikinmu. Sai mu kasance tare da wannan ɗin kafin mu sake dawo muku a cikin zangonmu na gaba. Sai ku kasance tare da mu.